Wata ibada ce wacce Allah ya farlanta wa musulmi su yi ta a cikin wannan wata mai albarka, ya kuma sanya sakamako mai tarin yawa ga duk wanda ya tsayu da wannan ibada. Wajibi ce kuma ga duk musulmin da yake da lafiya kuma yake gida kuma ya zama baligi ne mai hankali, to wajibi ne ya yi wannan azumi in dai ba waɗanda Allah ya togace masu larura ba. Watan Ramadana gaba ɗayan shi wata ne mai albarka, kamar yadda Allah mai girma ɗaukaka yake faɗi da kan shi cewa shi Allah yana halitta kuma yana fifita waɗansu halittu akan waɗansu. Yake cewa wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yakhtar, Ubangijinka shi yake halitta kuma yake fifita waɗansu halittu, yake zaɓa su akan waɗansu. So wata ne wanda Allah ya fifita shi akan sauran watanni ta hanyar saukar da rahma da albarka a ciki, kamar yadda Allah mai girma ɗaukaka yake faɗi a sura mai lamba 2, ya ce shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran. Wata ne wanda Allah ya saukar da Alqur'ani mai girma a ciki. To sai Allah mai girma ɗaukaka a cikin falalar wannan wata da darajar shi da kuma ladar da a ciki da albarkar da a ciki, sai ya fifita kuma kwanaki 10 na ƙarshe akan sauran kwanakin na watan Ramadana, saboda ciki ake samun daren Lailatul Qadr, wanda Allah mai girma ɗaukaka yake cewa dare ne wanda shi kaɗai ya fi mutumin da ya bauta wa Allah a cikin wata 1000, a inda yake cewa inna anzalnahu fi lailatul qadr, mun saukar da Alqur'ani a daren Lailatul Qadr. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr, me ya sanar da kai abin da ake nufi da daren Lailatul Qadr? Sai ya ce Lailatul Qadr khairun min alf shahr, dare ne wanda ya fi mutum ya bauta wa Allah a cikin watanni guda 1000. A wata ayar kuma Allah ya kira wannan dare dare ne mai albarka, a inda yake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, mun saukar da Alqur'ani a cikin wani dare mai albarka wanda shine daren Lailatul Qadr. Dare ne wanda yake da aminci, saboda Allah yana cewa salamun hiya hatta matla'il fajr, amintacce ne mai albarka tun daga wato faduwar rana har alfijir ya keto. Dare ne wanda mala'iku masu tarin yawa suna saukowa a ciki, har da mala'ika Jibril yana saukowa nan duniya saboda albarka da darajar wannan dare, kamar yadda Ibn Kathir ad-Dimashqi yake cewa dare ne wanda mala'iku suna saukowa da yawa a ciki, ƙarƙashin kuma jagorancin mala'ika Jibril, shi ma yana saukowa. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku na saukowa har da mala'ika Jibril a cikin wannan dare. So ana son musulmi ya mai da hankali ga ibada ƙwarai da gaske, kamar karatun Alkur'ani, kamar tsayuwar dare, salloli kenan, kamar wato tasbihi da zikiri da istighfari da sauran wato ayyukan da mutum za ka yi da jikinka da harshenka da sauransu. Ana son kuma mutum ya yawaita karatun Alkur'ani, ya yawaita yin addu'a, saboda dare ne wanda ana karɓar addu'a ciki. Mutum ya roƙi Allah alherin duniya da lahira, saboda addu'a a ciki karɓaɓɓiya ce. Ana son mutum ya yawaita faɗin Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, kamar yadda Sayyida Aisha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan Allah ya nuna min wannan dare wace addu'a ce ya kamata in dinga yi? Annabi ya ce mata ta dinga cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Malamai suka ce daga cikin alamomin da suke nuna cewa mutum ya samu daren Lailatul Qadr, dare ne wanda za ka ji shi tsit, babu motsi da yawa ciki. Wato dare ne wanda yanayin daren, a cikin daren za ka samu akwai wato natsuwa cikin duniya, babu wani wata hargowa da kuma irin abubuwan da za a iya same su a cikin sauran dararraki waɗanda ba daren Lailatul Qadr. Sannan kuma dare ne wanda za ka ji Ƙaramcin kukan jaki da kukan kare ciki, saboda jaki da kare hadisi ya tabbatar da cewa suna kuka ne in suka ga shaidanu. So dare ne wanda mala'iku suke cika duniya, so shaidanu a wannan lokacin ba sa watsuwa saboda akwai mala'iku. So sai ka ji dare ne wanda wato akwai ƙaramcin kukan jaki da kukan kare a ciki. Sannan kuma za ka ji yanayin daren baya da wato sanyi sosai, ko da ma cikin sanyi ne daren ya zo, sai ka iske kuma babu zafi sosai, ko da ma cikin zafi ne. Yanayin ma sai ka iske shi ya zo tsaka-tsakiya, babu sanyi da yawa, babu kuma zafi da yawa. Sannan kuma asuba'in wannan daren, a ce daren ya wuce, asuba'in shi sai ka ga rana ta fito har ta taka sama, ba ta da zafi sosai. So waɗannan duka daga cikin alamomi ne na daren Lailatul Qadr a ciki. Dare ne wanda za a ji kukan kaji wato ya fi yawa ciki, saboda shi ma hadisi ya tabbatar da cewa mala'ika ne suke gani, shi yasa suke wannan kukan. Shi yasa Annabi ya ce idan kuka ji zakara ya yi kuka, to ku yi addu'a, saboda yana kuka ne don ganin mala'ika. So yana da alamomi da yawa waɗanda malamai suka ce da su ake gane wannan dare na Lailatul Qadr. Ana son mutum ya raya duka kwanakin guda 10, dan dai a ciki ne daren Lailatul Qadr in yake. Al-Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Sayyida Aisha, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan dakhala al-ashr, idan 10 na ƙarshen Ramadana suka kai, ahya al-laila, zai raya dare da ibada, wa aiqadha ahlahu, ya tashi iyalan shi su yi ibada. Duk wanda yake iya sallah a cikin wato gida, sai Annabi sallallahu alaihi ya tashe shi su yi sallah. Sannan kuma ta ce wa shadda mi'zarahu, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daure wato zariyan shi wajen ibada. Sannan kuma wajadda ya ta ƙoƙari wajen ibada, irin ƙoƙarin da bai saba yi a sarwan kwanaki da suka wuce. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ana samun kuma wannan dare ne a cikin wutiri na wa'annan kwanuka, ko dai ya zama dare na 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko kuma 29. Ya faɗi haka ne sadda wata rana ya zo masallaci, sahabbai suka cika masallaci suna jiran ya fito don ya limance su su yi ibada. Sai ya tarar da waɗansu mutane guda biyu suna faɗa a ƙofar masallaci. Sai manzon Allah ya ce, na fito ne don in ce muku yau ne daren Lailatul Qadr, har mala'iku sun fara sassaukowa, amma saboda rikicin wane da wane Allah ya fasa saukar da daren Lailatul Qadr a yau, sai dai ku neme ta a dare na 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29. So wa'annan kwanuka su ne witiri na watan Ramadana, ciki aka fi sa tsammanin wato samun daren Lailatul Qadr. Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali yana da littafi mai suna Wazaif Ramadan, yake cewa daren Lailatul Qadr yana iya caccanzawa, wata shekara ya zo 21, wata shekara ya zo 23, wata kuma da 5 ko da 9. Yana yi yana caccanzawa ne. Sannan malamai suka ce a duk shekarar da aka samu daren Lailatul Qadr ya zo witiri da daren Juma'a, wato a ce yau ne dare na 21 kuma shine daren Juma'a, ko 23 kuma shine daren Juma'a, ko 25 kuma shine daren Juma'a, ko 27 shine daren Juma'a, ko da 9 shine daren Juma'a, to an fi sa tsammanin wannan shine daren Lailatul Qadr, in ji Ibn Rajab Al-Hanbali. So yana caccanzawa ne, shi yasa ake son mutum ya raya dukkanin kwanaki guda 10, don in ya yi haka tabbas zai same shi a cikin waɗannan guda 10 in Allah ya so. So.
Sai akwai addu'a kamar yadda muka gabatar cewa Aisha ta tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, idan Allah ya nuna min daren Lailatul Qadr, wace addu'a ce ya kamata na dinga yi?" Sai Annabi ya ce mata, ki dinga cewa "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Ma'anar addu'a shine, ya Allah, kai Ubangiji ne mai yafiya, Ubangiji ne mai gafara ga bayan shi, ina neman gafararka, ina neman afuwarka da yafiyarka, Allah ka yafe mu. Ana son mutum ya yi ta maimaita wannan addu'a. Babu laifi ka karanta waɗansu addu'o'i waɗanda wato ba wannan ba, amma ka maimaita wannan addu'ar a cikin so da dama. Sannan kuma babu laifi don ka roƙi Allah da duk harshen da ka iya ka yi addu'a a cikin wannan dare, don kamar yadda muka gabatar, addu'ar wannan daren na Lailatul Qadr karɓaɓɓiya ce. Sosai mutum ya yawaita yin addu'o'i waɗanda suka zo a cikin littattafai da ma addu'o'i na buƙatar shi wanda ake kira du'a'ul haja, ya yi ta yin su ko da bai iya su da Larabci da harshen shi, sai ya dinga yi saboda ana sa tsammanin karɓar addu'a wannan daren.